أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo muku da shi a yau shine, wato idan harkokinka ya tsaya, harkokin ya tsaya maka, ya tsaya cek, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin kwana 14, za ka sha mamaki. Aka ce wai kana harka kasuwanci ko kana harka kwangila, mutane sun daina baka aiki, kana harka kasuwanci, idan ka fito kasuwa kamar yadda ka fito haka zaka dawo gida, babu ciniki, abubuwa ya lalace, al'amura ya tsaya cek. Dan Allah ka riƙe wannan addu'ar. Insha Allah duk lokacin da ka ga harkokinka ya tsaya, da Allah ka rinka yin wannan addu'ar. Insha Allah zai ya buɗe bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Sai dai in baka yi shi ba. Wannan sirrin mujarrab ne, sai dai in baka aikata ba, amma muddin idan ka yi shi, insha Allah harkokin sai ya buɗe da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ana fara shi ne daren Juma'a, wato ranar Alhamis da daddare shine daren Juma'a. Ina fata an gane, ranar Alhamis da daddare shine daren Juma'a. Domin daren Juma'a zaka fara ranar Alhamis da daddare, kuma haka zaka yi har tsohon sati 2 haka, daidai lokacin da kike farawa bayan sallar isha. Ina fata an gane, bayan sallar isha, domin ana hida da sallar magriba daren Juma'a ya kama. Ina fata an gane, bayan sallar isha zaka dinga yin wannan aikin. Na'am, a daren Juma'a zaka yi alwala, zaka yi nafila raka'a biyu. Idan ka yi sallama, sai ka yi istighfari, a salati annabi, la ilaha illallah. Sannan sai ka fara yin astaghfirullah, astaghfirullah, zaka yi 777. Amma zaka fara yin bakwai. Idan ka yi bakwai, sai ka yi addu'a. Idan ka yi astaghfirullah, astaghfirullah kafa bakwai, sai ka yi faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Zaka yi kafa ɗaya tak. Idan ka yi kafa ɗaya, sai ka yi addu'a: Allah Ubangiji, ka buɗe min harkokina. Ya Allah, ka cire ni daga wannan halin da nake ciki na babu. Idan ka yi addu'a, sai ka ci gaba, sai ka fara 70. Kaga kafa 777 ne. Idan ka yi kafa bakwai, sai ka yi kafa 70. Idan ka yi kafa 70, sai ka kara ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan, kafa ɗaya tak. Sannan sai ka kara yin niyya. Idan ka gama, sannan sai ka fara yin 700. Idan ka yi 700, sai ka kara yin faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan, kafa ɗaya. Sai ka kara yin niyya, sannan sai ka fara yin 7,000. Idan ka fara yin 7,000, idan ka kai kan kowane 1,000, idan ka yi 1,000, sai ka karanta wannan faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan, kafa ɗaya tek. Sannan sai ka yi niyya. Haka za ka ringa yi har sai ka kammala 7,777. Idan ka gama, sai ka daga hannu, sai ka yi addu'a. Haka za ka ringa yi. Za ka fara daren Juma'a, wato ranar Alhamis da daddare bayan sallar isha. Haka za ka ringa yin kullum har tsohon sati 2, kwana 14. Idan ka gama, a ranar da ka gama, kaga da daddare za ka gama, washe gari sai ka siya alewa gurgudu yadda Allah ya baka iko, sai ka raba wa yara. Alawa ake rabawa, alawa ake rabawa yara.
Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allah Ubangiji ya ba mu iko aikatawa. Ko kana cikin wadata ka yi wannan, sai dai Allah ya ƙara maka. Allah zai ƙara maka wadata ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.